Alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 20 ga watan Agusta shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1446. Mu soma labaran namu da fadar shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya wata gana tare da wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin shugaban tawagar, ministan shari'a na ƙasar Mali Mamudu Kasogi, wanda a hitowarsa daga ganawa ya shaida ma manema labarai cewa sun zo ne domin ɗaukan darasi da shawarwari kan yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan tawaye domin wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Mali da ma sauran yanki na AES. A yau da safe ne ministan sufuri da gine-gine hanyoyi Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya kai ziyara a hanyoyin nan guda biyu da suka yanke a sanadiyar ambaliyar ruwan sama kama da bakin kwarya a kwanakin baya-bayan nan, wanda kuka riga kuka sani, domin gani da ido yadda ayyukan ke gudana na gyaran hanyoyin. Da farko tawagar ta isa a babban hanyar nan ta Yamai zuwa Doso ta Sorai Ganda wadda ta yanke. Tawagar ta tarar da ma'aikatan na Sogea Satom cikin aikinsu, kuma suka tabbatar ma da minista cewa da za su ƙare ayyukan nasu a yau insha Allahu, don matahiya su samu su soma zirga-zirga na kai da kawo nasu lami lahiya ba tare da tada hankali ba. Sannan tawagar ta isa a hanyar nan mai ɗauka daga Niamey zuwa Kwalo ta Indinga Tarai. A nan ma sun tarar da ma'aikata na Entreprise More suna gudanar da ayyukan nasu na gyaran hanya, kuma su ma sun yi alkawalin i da ayyukan nasu nan ba da daɗewa ba. A duk inda ya je, minista yana jinjina ma ma'aikata da ƙoƙarin da suke na gaggauta ayyukan nasu domin masu sufuri da zirga-zirga su samu su soma tahiyar da ayyukan nasu. Minista Salisu Muhammad Salisu ya ce wannan ayyuka duka ƙoƙarin magabatan ƙasar nan ne, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, da ya ba da umarnin yin ayyukan wannan ba tare da ɓata lokaci ba saboda kare lahiyar al'umma da kuma kyautata jin daɗinta. A ƙarshen ziyarar, minista Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya yi kira ga al'umma da su kiyaye, su yi hattara, su bar kusanta wajen ruwan nan har a ƙare ayyukan hanyoyin nan, tunda a halin yanzu wasu mutanen suna shiga cikin kwale-kwale domin ƙetarewa. Daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asman Abdu Haruna ya kira wani taron manema labarai a jiya dangance da barnan nan da ambaliyar ruwan sama ta haddasa a nan birnin Yamai. Mataimaki na magatakarda na ofishin na gwamnan jihar ya yi ƙarin haske a kai.
Mun zo ne don mu ba ku jawabi cikin wanga lokaci da muke. Kamar yadda kun ka sani, cikin 'yan kwanakin ga an tafka ruwa sosai, kuma ruwan nan sun yi ɓarna sosai, kuma suna cikin yi. Mai amma gwamnati bai tsaya hannu rungume ba, don ku ana ɗaukar matakin ne don a samu duka haɗin da sun shiga cikin wannan hatsari a kawo musu taimako. Shi yasa gwamnati ganin shi na kawo taimako na fanni-fanni, a fannin abinci, a fannin taimakon haɗan da a cikin gidaje da sun ka fara nuna. Don ku shi a zama wannan da an kai don ai kira ga jama'a don ai hattara. Ai hattara saboda ruwan ba su ƙare ba, suna zoke. A fannin haɗan da a jikin isa, muna kira gare su saboda ambaliyan nan ta kai inda ta kai. Tun muna tsanwa har mun ka kawo masara, har mun ka kawo ruwan goro, yau har ga mu muna kusanta launi na ja wanda bai da kyau. Don ku shine muke kira ga mutane don a kula. Haɗan da a cikin wuri da ake tsammani isa tana iya ta mamaye su, ai ƙoƙari a ɗauki matakin ne don a samu a bar wuraren nan. Kuma idan an ga menas, ai ƙoƙari ma'aikata da ya kamata su kula a fannin cutu, don ku a kire su don a samu a kawo agaji. Don ku shine wannan kiran da muke nan muna yi. Don ku muna kira ga mutane da ana tsaye bisa kan daka na kawo taimako fanni-fanni. Kamar an na ɗauki haɗannan duk Masu kiyaye gonakin shinkafa da kuma gidaje a fannin wajen Harobandan nan. Don ku tun da sahi mutane suna tsaye suna ayyuka. Me amma duk da wannan muna kira da a kiyaye.
Har yanzu dai a jihar Tilaberi, a sahe yau Talata magabatan jihar da Tilaberi suka kaddamar da bikin soma jarabawar shiga makarantar koyon aikin karantaswa cewa da École Normale ta Tilaberi. A nan ma Sa'adatu Kelesi ta aiko mana da wannan rahoto.
'Yan takara su 91 a sunan jihar Tilaberi, a cikinsu akwai ɗiya mata su 81, maza su 10. 'Yan takara su 14 waɗanda za su je su yi jarabawa Larabci, cikinsu ɗiya mata su 12. 'Yan takara waɗanda za su je su yi wannan karatu na Turanci da kuma Larabci a sunan jihar Tilaberi, a farkon harin magabatan garin Tilaberi da kuma shugabannin mushanni, inda an kamar da wannan biki dai cikin kwanciyar hankali, inda akwai karatun da ake ce mishi mathematics da kuma Faransai. École Normale ta garin Tilaberi dai, magatakardar guvernora Arma Ya'u Mamma ya ɗauki magana domin ya zuga waɗannan 'yan takara, Ubangiji Allah ya raba mai rabo saba, kowane ya tsaya yi karatun shi a cikin kwanciyar hankali. Bayan wannan, direkta mai kula da ilimi da tarbiya da halusuna na gida lalle ya ɗauki magana domin ya ba da godiyar shi zuwa magabatan garin Tilaberi da kuma gaisuwa zuwa magatakardar guvernora dangance da wannan ƙoƙari da suka je suka yi. A gaba gare su aka je aka yi wannan shiga jarabawa ta wannan sahiyar Talata. Direkta ya kwatanta da cewar wannan jarabawa an yi shi a cikin tsanaki, komi daidai kamata, ko yana roƙo Ubangijin Allah ya raba mai rabo sa'a domin wannan shekara 2024 zuwa 2025 a tsaya ai karatu mai kyau.
Ma'aikata na gidan tarihi da kallo na Musée National Boubou Hama sun kira wani taron manema labaru domin ba da haske akan jita-jitan da ake yi a cikin gari cewa da Musée National ta mutu, babu kayan aiki da dai sauransu. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya duba mana wannan magana kamar haka.
Da farko sai in godiya wannan wanda ya kafa wannan gidan, Boubou Hama, kamar da kuka ya zama president na Assembly na Niger, ya yi zama ma'aikacin ba da rubutu, ya yi aiki da Faransawa, ya zama president na Assembly na farko. Sai muka gani kenan ya kamata shi na farko dabar a ba wannan gidan sunan shi, tunda mutum wanda ya zo yi tangarɗa, wanda ya zo yi kwaza kenan ya kamata a gode mishi in son so tun da ran shi, in kuma mutu bayan shi ma a yi ɗiyan sai shi daɗi. Saboda shi aka sawa gidan tarihi wanda conseil na minista ya ba da hanya a yi shi, wanda abin nan loi guda ta assembly ta ba da hanya a 208 aka bai da sunan Boubou Hama. Da aka ba da shi don kowa ya san ke nan ba wasa ba ne muke yi. A gwada mutane da za ka yi abin ƙasa nan. Na ɗaya ya kamata a je a nemo kaya da za a sa a gwada mutane, tunda ba yawan kasuwa ba ake so, ba runa kai yawan kasuwa ba, mutane. Sai muka zo kayan da muka kumsa, ko da mu gaya musu ba, abin nan sun ƙunshi kaya 5,098 kayan da muka kumsa. Dabbobi muka gwada ka muna da 274 wanda aka kawo. Ko da mutane sa ce babu komai musée, bai yiwa mu ce mun kamshi da mun dabu duka na nan ƙasar, tunda ko wanda suke kula ma da aikin daji, in ka fita daji babu komai yanzu. Daidai agul da ka sani, zomo ko babu komai yanzu. Me yasa kuma ba dai mana mun sare itatuwa inda suke babu yanzu? Da sai ka samu kura, musamman kai Maraɗi ne ko ina ƙwargwam akwai kura da a ƙwargwam wajen ta yau babu komai. Ko me ki baka samu sai ka tafi can ƙasashen ke da itatuwa, kamar yanka Tafuwa yanzu akwai, amma nan babu, tun mutane sun sare ice, tunda mun ɗauki kasuwancin ice kamar shine sana'ar mu. Kaga ana share ice mota da mota, mota da ana kai Nigeria ko a saida na. A lokacin da ɗanyen ice in kaga an sare sai in za a yi ɗaki, shafan ɗaki, ko in za a yi binne gawa. Amma yanzu kowa sai ce kasuwanci ice zai, harka tana yiwa. Dabbobi ko babu su. Saboda shine kaga mu lokacin da muka zo, dabbobi 70, yau muna 500 kenan, akwai niyya za a yi wani abu. Kuma niyyar da muka yi, mun gayyaci mutane duk wanda suka san za su iya kashe wuta su kara taimako, tunda me zai kamata ba gwamnati ba kaɗai ya kamata ya ba da nashi taimako, kowa ya ba da. Ban mai iya ba kowa sai Allah, amma kowa ya iya ba wani cikin rayuwar shi, kowa ya ibada. Shi ne muka gayyaci mutane kowa ya kawo nashi. Akwai wanda suka kawo, Akwai da kuma akwai da gwamnati shi da kanshi ya hudda kuɗi, kamar na ga mun har ƙasar Afirka ta Kudu muka so zebra. Zebra couple guda a 15 miliyon. Wani sai kan ɓata kuɗi ne alba duk abin da za a gani a yaba ya yaba. An kawo kuraye, an kawo macizai, an kawo dage, an kawo kyanwar daji, an kawo mine mai mutane ba su zuwa, an kawo dorina, an kawo gyado. Mai mutane sai su kwa da ko su ce ai me zai babu komai, kuma baka zo ba, sai ka ce shekara baka zo ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aikina da suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku huta lahiya, ma'asalam.